Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafin mai suna Matan Les. Littafin da shahararriyar marubuciyar ku take karanta maku, wato Nabilancy Love, Antin A and S. Ci gaban labarin episode na 4. Tun lokacin da Alhaji Baba ya fita daga ɗakin yana ta farin ciki, yana tsammanin wannan shine dare na musamman, daren da zai more Fatima. Amma abin da bai sani ba shine Fatima bata shirya bashi komai ba, bata shirya yi mashi komai ba. A zahiri jikinta ba na namiji ba ne, kuma zuciyarta tana wani wuri daban, wato tana waje na ni Safina. Idan har za ta iya ba da kanta ga kowa, to sai dai ta fara da ni, domin ni ce kawai take ji a cikin ranta. Da daddare ta kira ni a waya, muryar ta cike da nishaɗi da wata irin annashuwa ta daban. Bata ma ji kunyar komai ba ta ce mani, "Safina, kin san yadda muka yi da Alhaji Baba yau kuwa? Na ɗauka labarin soyayya ne za ta bani." Sai na murmusa na ce mata, "A'a, sai kin faɗa mini me ya faru ne?" Ta yi dariya kaɗan sannan ta ce, "To wai yau tsare ni yayi, lallai sai na bashi haƙƙinsa na aure." Na ɗan tsaya, zuciyata ta buga, sannan na tambaye ta cikin rashin natsuwa, "Sai kin bashi mene?" Ta ce cikin murya mai sanyi, "Wai haƙƙinsa na aure mana." Sai na yi shiru, kunya ta kama ni, amma zuciyata ta cika da wani irin raɗaɗin kishi da ba zan iya misaltawa ba. Da alamu ta lura da shirun da na yi, sai ta sake cewa, "In faɗa maki ne Safina, idan kin yarda ba zan bashi ba, amma idan kuma kin yarda zan bashi haƙƙinsa kamar yadda ya buƙata." Na kasa cewa komai, sai ta ƙara da murmushi ta ce, "To ke fa me kike so in yi?" Na ɗan yi ajiyar zuciya sannan na ce, "In har ba kya jin sonsa, kada ki tulasta wa kanki, yi abin da zuciyarki ta yarda da shi kawai." Sai ta yi dariya ta ce, "To in dai haka ne ba zan bashi ba." Ko lokacin da Alhaji Baba ya dawo da daddare da nufin Fatima ta bashi haƙƙinsa, ya shigo cikin ɗakin yana zamuɗi, riƙe da leda shakar da kaji da madara da yogurt a cikinta, kamar su samosa da chocolate da wasu abubuwa na daban wanda ya tabbata tana so. Amma ko lokacin da ya dawo sai ya same ta kwance bisa gado ta yi shami-shami kamar wani abu na damunta. Cikin tashin hankali ya matsa kusa da ita, sannan ya ɗan shafa gashin kanta, ya ce mata, "Fatima, me ke damun ki ne?" Ta ƙara langaba kai, ta yi ajiyar zuciya, sannan cikin wata irin shekar kuka ta ce, "Wallahi Alhaji Baba ciki na ke ciwo." Ya ɗan zabura ya ce mata, "Cikin ke ciwo? Ban gane abin da ke nufi ba." Sai saurin ce masa, "Ina ganin kamar on ne ya zo mini, kuma ya zo mini da matsala sosai, dan baka ga yadda na zubar da jini a kewaye ba." Gabansa ya faɗi. On? Wani irin on kuma? Ya za ya on ya zo daidai wannan lokacin? Ko da zai zo, bai kamata a ce ya zo irin wannan lokacin ba, irin lokacin da ya so ya mori amarcinsa. Me wannan yarinya take nufi? Ko tana nufin ba za ta taɓa bashi haƙƙinsa ba? Ya ɗan kai hannunsa zai taɓa ta, ta zabura ta matsa baya, sannan ta ce, "Dan Allah ka taɓa ni, wallahi ban san kowa ya taɓa ni, duk jin jikina nake babu daɗi, on ne nake yi, dama haka yake zo mini." Ya koma baya, a hankali ya nufi falo, sannan ya samu waje ya zauna, ya riƙe kansa yana tunani. Da safe Alhaji Baba ya nuna fushinsa sosai, duk maganganun soyayya da kyautatawar da ya saba yi mata sun daina. Bai ji daɗin yadda ta hana sa haƙƙinsa ba. Duk abin da ya kashe wajen ya aure ta, sai kawai dare ɗaya ta canza masa, ta ƙi yarda da shi kamar ba ta son sa. Me ke damun Fatima ne? In ji shi ya faɗa a cikin ransa. Dole akwai wani abin da ba daidai ba, ya fiɗe a cikin ransa. Dole akwai abin da yarinyar nan take ɓoye masa. Dole akwai wani halinta wanda ba ta so ya sani. Dole kuma gobe su koma gida, domin babu abin da ya zauna a Abuja su yi. Yana ta kashe kuɗinsa, yana biyan kuɗin hotel, yana sai mata duk abin da take so, sannan yana ba ta dama ta fita yawo, ta je wajen ƙawayenta ta more rayuwarta. Amma duk sadda ya neme ta ya buƙaci ya kwanta da ita a matsayinta na matar shi, ba ta yadda. Me take nufi da haka? Haka ya kwana yana ta tunani. Tunda sanyin safiya ya fara shiri, sannan ya ce mata ta tashi ta shirya, yau za su koma gida. Duk da yake bata yi mamakin hukuncin da ya ɗauka ba, ta tashi ta fara shiryawa, sannan ta shirya komai suka bar hotel ɗin, sannan suka nufi gida. Sun iso gida ran Alhaji Baba a ɓace, ya tabbata akwai wani abin da ke damun Fatima, akwai wani abu wanda ba daidai ba, akwai dalilin da yasa take gudunsa, ko dai ba ta son sa ne, ko tana neman maza a ɓoye, ko kuma tana neman mata 'yan uwanta. Amma ko ma menene zai gano shi, zai bi ta a hankali har ya gane gaskiyar lafiyarta. Ni kuwa babu wanda ya yi Dawowarsu fiye da ni. Na yi tsalle na maƙalƙala Fatima, na ji a raina kamar na yi shekara ban ganta ba. Ta ji daɗin yadda na nuna murnar dawowarta. Ta ma ta riƙe ni sosai a cikin jikinta, ta matse ni don dai a gaban Alhaji Baba ne, ƙila da har sumbata ta ta yi. Muka kai kayan su ɗakinta, shi ko ya yi wanka ya shirya ya sake fita. Yana fita ta ce mani, "Safina, mu je in nuna miki tsarar da na yi maki." Muka shiga ɗakinta muka kulle wai don ta nuna mana tsaraba, amma a zuciyarta akwai wani abu. Muna zama bisa gado ta jawo ni a jikinta, jikina na rawa, zuciyata na bugawa. Na riƙe ta sosai, sannan ta fara sumbatar leɓena. Da farko na ji wani irin sabon yanayi wanda ban saba jin irinsa ba, saboda wannan ne karo na farko da mace ta fara sumbata ta, amma sai na ji wani irin sanyi a cikin raina. Dama na daɗe ina mafarkin irin wannan ranar, na daɗe ina tunanin yaushe zan ji ni a jikin mace, na daɗe ina marmarin kasancewa da mace don in ji abin da na daɗe ina ji a raina game da soyayyar mata. Ni ma na saki jiki na tsotsi bakinta sosai, ina mai da numfashi na sama-sama wanda yake nuni da cewa nisa ban shiga ce. Ta ma wannan ne yasa ta gane ban taɓa yi ba, don haka sai ta bi ni a hankali. Ta kwantar da ni bisa gadonta, sannan ta ɗan sabula rigar jikina, ta saka hannunta saman ƙirjina, sannan ta ɗan murza saman kan rufaida na waɗanda suka firfito, sannan suka miƙe tsaye. Na ji wani irin zafi da zogi da raɗaɗin daɗi sun shiga ƙwalwata lokaci ɗaya. Na riƙe hannunta sosai tare da yin wata irin 'yar tsuwa. Ta yi saurin rungume ni, sannan ta raɗa mana a cikin kunnuwana, "My babe, ke yarinya ce sosai, ba zan matsa maki ba, amma zan koya miki soyayya sosai." Ta ɗan ɗago ni, sannan ta maida mana rigata, ta ce, "Ina son ki sosai." Sannan ta sake sumbatar gefen kumatuna. Ta jawo ni muka sauko saman katifar muka dawo falo. Ta jawo akwatinta tana nuna mani tsarabata, kuma sai aka yi daidaito ne daidai lokacin da muka fito falon, daidai lokacin ne Alhaji Baba ya dawo, sannan ya fara bubbuga ƙofar ɗakinta. Na je na buɗe wa Alhaji Baba ƙofa, ya shigo da sauri kamar wanda aka aika, kamar wanda ake tsunkuli, kamar wanda kuma aka biyo da wuta. Ya shiga cikin ɗakin, ba mu san abin da ya yi ba, ba kuma mu san abin da ya ɗauko ba. Ya fito cikin sauri, sannan ya saba babbar rigarsa ya fita. Fatima ta jawo akwatinta ta buɗe, sannan ta fiddo wata doguwar riga jallabiya irin wadda ake wa lakabi da abaya. Ta gwada, tsawonta ya yi daidai da tsawona. Ta sha aiki, baƙa ce mai kyau, mai wani irin zubin zaiba zaiba kamar an yi mata ɗinki da zinari. Sannan ta kalle ni ta ce, "Safina, kin ga yadda wannan rigar ta miki kyau?" Ta aje ta gefe guda, ta ƙara ɗauko wata rigar ta gwada, ita ma tsawonta ya yi daidai da ni, sannan faɗinta ya yi cif cif da jikina. Ita ma ta aje gefe ɗaya, sannan ta ƙara ɗauko ta ukun, ita ma ta gwada. Duka rigunan guda uku ni ta saya mawa, kuma duka sun bi jikina, sun yi min kyau, sun fidda shape ɗin da ke jikina sosai. Ta ce, "A'a, yadda za mu yi, ki shiga cikin ɗakina ki wanka ki fito in shirya ki, sannan in gwada miki wannan riguna mai hotuna amarci." Ban ɓata lokaci ba, sannan ban ƙi bin shawarar ta ba. Na shiga cikin toilet ɗin ɗakin ta, na yi wanka da sabulanta, na fito ina ƙamshi kamar wata amarya. Na shirya jikina, na shafa mai, na fesa turare, sannan na fito daga ni sai underwears a falon ɗakin. Da kanta ta samu riga ɗaya, rigar ta bi jikina sosai, ta yi min kyau, shape ɗin jikina ya fito, faffaɗan ƙuguna da ɗan daidaitattun rufai da yogotina sun fito sosai, sun yi kyau ta yadda na rinka salki ina walƙiya kamar ni ce amaryar. Ta ɗan jawo ni ta maido a jikinta, sannan ta ce, "Lallai yau sai mun yi hotuna." Ɗauko wayarta ta fara ɗaukan mu hoto. Bayan ta gama yi mana selfie ni da ita, sannan ta ɗauke ni hotuna masu kyau masu armashi. Haka muka yi ta hotuna, ba mu damu da cin abinci ba, ba mu damu da yin sallah ba, ba mu damu da yin komi ba. Illa iyaka bayan mun gama yin hotunan ne ta umarce ni in je in yi sallah sannan in kwanta, don ta tabbatar da cewa yanzu yanzun nan Alhaji Baba zai dawo, kuma da zarar ya dawo zai ƙara neman haƙƙinsa a wajenta. Sai dai garkuwa ta ɗaya tun suna Abuja ta faɗa mai cewa tana on ne ba ta lafiya, don haka yanzu ma in ya dawo ya ƙara neman haƙƙinsa za ta ƙara nanata mai cewa har yanzu bata samu sauƙi ba, don haka babu abin da zai samu a wajenta sai nan da kwana 5 ko 6. Cikin kwana 5 ɗin ko 6 ta gama shirya duk abin da za ta yi ta yadda za ta gamsar da shi ba tare da ya shige ta ba. Ita wannan lokacin bata shirya ba ɗa namiji jikinta ba. Jikinta ta shirya shi ne musamman don 'ya'ya mata. Kar ku manta ku yi mana sharing, ku yi subscribing, sannan ku yi comment. Ku latsa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Akwai wasu sabbin littattafanmu da ke cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Novels. Akwai sabon littafinmu da muka ɗora mai suna Karkaɗawan Danki. Haka kuma akwai sabon littafinmu da muka ɗora mai suna Malami ko Fasiki. Duka labaran guda biyu labarai ne na soyayya.
Nishaɗi, azanci, hikima, fikira, inda marubuciyar ta baje kolin fasaharta domin nishaɗantar da ku a cikin labaran soyayya.